KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Ayyukan da kake mana, gwamna, ba mu ran musu ba.
Ya Allah, a dan ismul a'azam.
Allah ga Nasiru nan.
Ya Allah, ga Nasiru nan.
Allah kare mana shi.
Kama mai ya zamo na daban.
Allah ga Nasiru nan.
Abin da ya fara ya wuce haka nan.
Allah kare mana shi.
Kowa ya san kana cika alkawali.
Allah ga Nasiru nan.
Ga gona nan mai kyawun fasali.
Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri namu na musamman, wanda tattaunawa ce ta musamman da aka shirya ta domin tattaunawa dangane da wannan rana da ake bikinta a iya cewa a yau, wato ranar 'yan kwadago ta duniya. Wannan shiri an wato kirkiro shi ne na musamman domin baiwa ma'aikata wato gudunmawa da kuma nuna wato damuwarmu da sabgar halin da ma'aikata ke ciki a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, mu ma mu ba da gudunmawarmu. Wannan ne yasa muka gayyato wato ɗaya daga cikin wato masu gayya masu aiki na wannan ƙungiya, wato shugaban wannan ƙungiya ta jihar Kebbi baki ɗaya, wato Comrade Murtala Usman, wanda bayan wannan mukami yana kuma riƙe da organizing secretary na ƙungiyar wato masu mu'amala da harkar wutar lantarki baki ɗaya. A shine organizing secretary a wannan ƙungiya nasu NUEE kenan. A Comrade, barka da shigowa wannan fili namu.
Assalamu alaikum.
Haka da a taƙaice, cikin 'yan mintuna ɗaya biyu, za mu so mu san wane ne shi Comrade Murtala Usman.
Comrade Murtala Usman, kamar da kaji sunana, an haife ni a nan garin Birnin Kebbi a 1968, precisely August. So na fara karatu na kindergarten a Nasarawa Primary School da kuma Palace Primary School nan Birnin Kebbi. To da nan muka koma Sokoto. Lokacin nan can na koma aka sani Gwiwa Pilot Primary School, wadda ta dawo Model Primary School, Dora Road. To nan na ƙare 1980. Na ƙare makaranta nan, sai na wuce secondary school wadda ita ce Ahmadu Bello Academy, Farfaru. So bayan na ƙare ta, na je State College of Art and Science, Sokoto, na yi karatu nan ma shi ma na shekara ɗaya. Sannan na wuce then College of Education, Sokoto, wadda ake kira yanzu Shehu Shagari College of Education. Na yi karatu na NCE Business Administration. So bayan na ƙare, sai na wuce Kano, na fara aiki da kamfanin NEPA, lokacin shi na NEPA. Precisely 1982 May.
Tun tana ƙarƙashin gwamnati baki ɗaya.
Eh, tana NEPA lokacin. Don ka san kamfanin yana NEPA, aka mai da shi PHCN. Duk yana ƙarƙashin gwamnati. Daga PHCN ne aka yi privatization, sai ta komo abin different companies. Don da daga the generation, the transmission, the distribution, duk suna da MD guda, sai general managers da executive directors. To haka kamfanin yake ga lokacin nan. To ga lokacin Kebbi, Sokoto tana regional office wadda ita ta ƙunshi har Neja. To daga baya da aka yi creating zones, sai aka yi moving din, I mean directorate.
Sai aka moving Sokoto Directorate, sai ta koma Kano, wanda ya zamanto Kano Zone shi ya ƙunshi ita Kano, Katsina, Sokoto, Kebbi. Duka su suka yi forming Kano Zone. To daga baya kuma aka sake canza fasali lokacin ta komo PHCN, sai aka ɗebe Sokoto da Kebbi, sai aka mai da su Kaduna Electric, suka koma Kaduna Zone. Har aka zo aka yi privatization. Da aka yi privatization, sai aka canza musu sunaye. Aka yi Kano Electric, sannan aka yi Kaduna Electric, sannan Neja. Da Neja tana ƙarƙashin Sokoto, ita kuma sai an ka gwama ta cikin Abuja Electric.
Ƙwarai da gaske. To ranka daɗe, kake shugabantar ita wannan ƙungiya ta NLC, wato ƙungiyar 'yan ƙwadago ta jihar Kebbi.
Yes.
Wace irin nasara kake ga shugabancinka ya samar wa ita wannan ƙungiya?
To alhamdulillah, tun lokacin da dai Allah ya aza mu bisa ga wannan shugabanci na wannan ƙungiya ta ƙwadago, muna Ubangiji Allah godiya, an samu nasarori da dama wa'yanda ba su misaltuwa, saboda ƙarƙashin gwamnati mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu, wanda ya zamanto shi ma tsohon ɗan ƙwadago ne, kuma har yanzu harkar ƙwadagon ba ta yi ta jiki ne ba, tana nan. Na taɓa zama mataimaki ne lokacin da shina shugaban ƙwadago na jihar Kebbi. Mun yi aiki tare da shi tuƙuru na samo ma ma'aikatan jihar Kebbi haƙoƙinsu ga gwamnati.
Ƙarƙashin jagorancinsa.
Lokacin shina chairman ba na Nigerian Labour Congress, kuma shina chairman na Nigerian Union of Teachers, ita ce NUT na jihar Kebbi. So ni kuma ina vice chairman ɗin shi, ni kuma ina chairman na NUEE ɗin. Yes. So kaga mun yi aiki tare da shi, babu abin da bai sani ba game da harkar ƙwadago. Har Allah ya taimake shi ya yi reaching the highest peak na career na unionism, wanda ya National chairman na NUT.
Ya zama national chairman.
Don shi step by step ne ya hau su har ya kai. So he is a full four star general. Ka gane ko? Inda ɓangaren trade unionism ne.
Grassroots.
Eh, daga ƙasa ya faru ya ɗane har sama. So kaga shina da experience wanda mu ba mu da shi. So kaga da Allah ya aza shi bisa ga gwamna, sai ya zamanto ni ban samun wasu matsaloli. Duk koken da muka kai mai dangane da issue na ma'aikata, ya san da su, nan take zai biye solving ɗinsu. A halin yanzu ma'aikatan jihar Kebbi ba su biya ta bashin komi na albashi.
Dama tambayar da nake son kenan, in ce ya alaƙar ku take da gwamnatinsa, tun da shi ɗanku ne?
Eh, shi shugabanmu ne. So kaga duk abin da ya taso na harkar ma'aikata, muna da open door da shi directly da muka cin mai, mu ce mai ga gashi, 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 gashi. Sai mu zauna mu tattauna da shi ta hanyar da za a bi a warware waɗannan matsalolin. Ko kahin shi hau gwamna, akwai matsalolin 'yan 2012 pensioners wayanda har kotu sun kai gwamnati.
2012.
Jihar Kebbi, eh. 2013.
Shekara 10 kafin ya hau mulki.
E, case na nan. Wala ana zaɓe ne ba ko rantsar da shi ba, sun ka same ni, kuma shi sun gani, sun yi magana da shi, ya ce musu su kwantar da hankalinsu, insha Allah za a yi solving problem nasu. Shina hawa, shina zama, nan take ya sa kwamiti.
Wanda ya ce ni in yi participating ciki. Na sa deputy ɗina, na ce ya je shi representing ɗinmu a establishment. Lokacin former head of service Hajiya Aisha ita ce ke perm sec wurin. Sun ka zauna an kai solving problem ɗin na amicably, har mutanen nan sun ka jaye case ɗin su kotu. Ya gyara musu duk alƙawallan da ya yi musu, ya cika shi. Shi mai girma gwamna ya biya musu. To kaga akwai good understanding. Sannan pension na ma'aikata wata dot, ni ina cikin kwamiti ɗin da ke verifying, the last committee da ke verifying pension na kowane ma'aikaci. Da mun yi verifying ɗin su mun ka ƙare, an kai memo, an haka mai zai sa hannu a biya ko hakkin shi.
To amma jiya cikin jawabinsa ya ce babu ma'aikacin, wato ba 'yan fansho da ke bin sa bashi.
Babu su.
Tun daga can na baya da ya tara shekara 10 zuwa har zuwa yanzu.
Backlog ɗin da iske duk ya biya.
Sai dai kawai wanda za su yi ritaya nan gaba. Su kuma ba a kiransu bashi tun da ba su.
Waɗanda sun kai ritaya, in yau ka yi ritaya, in wata ya gewayo za ka fara zarar an yi processing ɗin takardunka, file ɗinka an haƙari, an ka kawo ma final committee, don committee kusan biyu ne. Wani committee da ake ce ma Koido committee, sai sun ƙare sai su tattaro files da lists, sai su turo mana na ofishin head of service. Sai mu zauna mu kuma sai mu bi wanda mun ga an wa arin gizo mu yanki, wanda mun ga an rage ma haƙƙi ne mu maida mai kuɗin shi, mu rubuta report ɗinmu da komi da komi a tura ma gwamna, shi kuma sai shi a sending. To lallai wannan wata ana biyan albashi, ana biyan yan pension, suna ganin kuɗinsu.
To ranka daɗe, idan gwamna ya muku abin arziki ba abin mamaki ba ne tun daga cikin ku ya fito. A irin yadda salon mulkinsa yake, menene ƙarfin gwiwarka ko kuma me kake alfahari da shi, wato yawa jama'ar gari wanda ba ɓangaren ma'aikata suke ba, wato akwai ɓangaren 'yan kasuwa, akwai sauran ɓangarori daban-daban wanda ba su da alaƙa da aikin gwamnati? Ya kake ganin kamun ludayin shugabancin nasa in general?
Ai ya taɓa ko'ina wurin aiki. In ka duba 'yan kasuwa, an ba su kuɗi waɗanda sun haƙara kasuwancinsu, sannan an buɗa musu hanyoyi da za su samu soft loans na su inganta kasuwancinsu.
A gwamnatin jiha ɗin.
Eh, sannan in ka duba sector na transportation, an gyara tasha ta mota.
Sabuwar tasha da za a buɗe.
An gyara ta kusan tashar Birnin Kebbi. Da wasu ita mai friend of mine ya taso daga Jos ya zo, ko da ya zo ma ana ruwan sama, wurin da in ta cika kamar swimming pool.
Subhanallah.
Tashar wallahi. Ya zo ya ce mini, "Waƙa ita tashar kuwa ne?" Ni ce mai ta tashar mai ce ita a first point of call ga any visitor da ya zo by road in ba airport ba. Kuma ita ka portray ta nuna management na jiha. Na ce mishi gaskiya ne. Ya ce yanzu dube ta cikin subba muka yi faɗi cikin ruwa, mota an ta wuce. Ya ce babu komai, Allah zai kawo mana wani zai gyara ta.
Ashe Nasiru na zuwa.
Kuma gashi I'm proud of that. Wallahi ga ta yanzu an gyara ta, ya sa za a kawo motoci na gwamnati. Da ya muna da Kebbi State abin na yan moto Transport.
Transport, eh.
Yanzu za a sake farfaɗo shi.
Insha Allah.
Bi iznillahi za a kawo motoci waɗanda mutane za su ji sauƙin safarar kayayyakinsu, dukiyoyinsu da na kasuwanci da albarkatun gona.
Insha Allah.
Su kaga alhamdulillahi. Sannan in ka duba ka gani tun hawa ne, farkon hawa ne ba a ko ina ba, ana cikin tsananin yunwa. Wallahi buhuhuwa ya sayi 50 kg na abinci, shinkafa, gero, masara, an ka aika kowace local government. Ya yi flag off a Maiyama, An ka zo an ka raba abincin nan ya kai mu ko ina, ga lokacin nan sai da farashin abinci ya sauka a kasuwa.
Bashi ko kyauta aka raba?
Kyauta.
Ga ma'aikatan gwamnati?
Ba ma'aikatan gwamnati ɗaya ba.
Kowa, duk al'ummar jihar Kebbi wadda Allah ya kaddara da rabon shi.
Kwarai, ai local local government an ka kai buhuhuwan, ba wa ma'aikatan gwamnati ɗaya ba.
To 'yan siyasa, kun kasan akwai 'yan jam'iyya wanda ake cewa 'yan jam'iyyarsa ne ta mulki wadda su suka ci mulki. Iya 'yan jam'iyya aka biyo ko kowa an bashi?
Kowa an ba. In ka ga wani bai samu wani alheri ba na Kauran Abdullahi Gwandu, to wasu na sun ka riƙe shi. Shi kowa na shi na.
Ita dai gwamnati ta bayar a biyu kowa.
Shi Allah ya yi shi mutum mai alheri tun kafin shi zan gwamna. Sannan kowa na shi na. Duk wata illa da za ka gani ga gwamnati ta yi, wallahi sai dai wasu su yi, amma ba shi ba, kuma ba da sani ne ba. Shi kowa na shi na. Da wanda ba ɗan fati ne ba da ɗan fati ne, tun da Allah ya aza bisa gwamna, ya yi rungumi kowa, ya riƙa ya jawo kowa. So abinci ai da ya raba, bai ce wanga ɗan PDP ba, ga other parties ɗin ma an rarraba musu. Akwai ƙungiyar sauran fatuttuka, to dukkansu an ba su nasu haƙƙi.
To kana bayani akan irin nasarorin da kuke alfahari da shi ya kawo ko kuma ya samar a wannan jiha ta Kebbi. Abin da bai shafi wato ɓangaren ma'aikata ba, ka yi bayani akan samar da kyakkyawan yanayi ga tsarin wato sufuri, wato transportation.
Yes.
Da kuma samar da wato wannan abinci, ka iya cewa akan abin da ya shafi harkar noma kenan. Na ji ya bayani akan taki da ya raba kyauta, ban san shi ko kana da masaniya dangane da yadda
Shi ma taki ai shi na nika so in gaya maka.
Na'am.
Alheruka ne suna da yawa. Kashi biyu kenan cikin ɗan ƙanƙanin lokaci da ya raba taki kyauta ga manoman jihar Kebbi.
Shi ma takin kyauta ba bashi.
Kyauta ba
So naka akwai jihohin da suka saya sai su bi gwamnati ta biya maka rabi, kai ka biya rabi.
Wallahi.
Ko kuma a baka bashi ka biya in kaka ta yi.
Shi Kaura abin da ya ce dukiyar mutane ta kuma ba su abin su zai yi. Kyauta Allah ya raba ma duk wani manomi taki. Kai hatta da implements da kaka gani. Injinmukan ga na ban ruwa na sola da power tiller da sauransu, babu wadda an ka sai dama manoma.
Komai.
Ko manoma an ka ba su.
To wannan yana da alaka da cewa mutanen jihar Kebbi kaɗan ne ko dai burinsa ne na ga ya faranta mutane?
Ai ba Mutanen birnin Kebbi ba 'yan kaɗan na ba ne. Amma akwai wurare waɗanda an san ko manoma na. Kaga akwai manoma Suru, akwai manoma Zuru, waɗanda suna noman dawa, suna noman masara. Ka gane ko? Da shinkawa. Suru kowa ya san su da noman shinkawa. So last time da an ka tai launching ɗin abin da ai Suru an ka tai. Minista na Agric ya taho, duk sauran manya-manyan muƙarraban gwamnati. An raba famfuna na sola ko ina an rarraba, an ba mutane da taki, kuma suna nan suna cin gajiyar waɗannan abubuwan. Akwai lokacin da hwari sun ka taso, nan take an ka samu jirgi ya bi sama ya yi feshi. Allah Ubangiji cikin iko ne ya kawo mana sauƙin wannan abin. An ka samu bumper harvest na abinci a jihar Kebbi. So gaskiya gwamna yana ƙoƙari ƙwarai da gaske ga al'umma tai, don shi al'umma tai dai first. Shi ɗaya gwamnan da duk abin da ya samo waje tun kayan ya zama gwamna, birnin Kebbi ka tuwa ya kashe shi.
To ranka daɗe, idan aka duba da gwamnatocin baya, an yi gwamnoni da dama, ka iya cewa daga mulkin siyasa ma na wannan regime da ake ciki 1999 zuwa yau. Wanne irin ya za ka yi rating ɗinsa, wato wanne irin ya za ka kwatanta mulkinsa?
To mulkin mai girma gwamna Kauran Gwandu, zan iya kamanta mulki ne da mulkin marigayi gwamnan tsohon jihar Sokoto, Alhaji Shehu Kangiwa. Saboda Shehu Kangiwa gwamna ne wanda ke da kishin Jiha ta yi. Kuma ya ƙirƙiro abubuwa da dama wayanda muke cin gajiyarsu presently yanzu.
Tun wancan lokaci.
Tun wancan lokaci. Don kusan in ka duba, kusan duk likitocin da a gare mu cikin jihar Kebbi yanzu manyan, to daga training ɗin Gwamnan Shehu Kangiwa. Tun da ya ƙirƙiro Special Science Secondary School, ya tura wasu sun ka je har Bulgaria sun ka yi karatu, sun ka dawo. Present CMD Anas Yahaya, ai special science ɗin nan ya yi, wadda shi Kangiwa ya ƙirƙiro ta don ɗaya ya yi breeding young scientists, a samu likitoci da sauransu. Shi har ya ƙirƙiro ta. To kaga shi ma Ƙauran Abdullahi Gwandu salon mulkin shi kenan. Kowa nashi ne, ya tura ɗalibai, ya biya musu scholarship su je su yi karatu, su dawo su wa gwamnatin jihar Kebbi aiki. So kaga we are proud of that. Shi yana forecasting for the future of his state da al'umma ce. Sannan abin da ya ƙara bani sha'awa gare shi kuma, he is the only governor da ya biya ma mutane lokacin da mutane sun su ta aikin hajji. An ka taho an ka sa kuɗi, mutane sun biya kuma ba su da kuɗin za su iya biya ciko su ta yi aikin hajji.
Kuma gwamnati ta cika musu.
Ta cika musu, sun ka tahi. Kuma da abin da ya ƙara burge ni, wallahi duk mahajjatan da ya tafi aikin hajji shekarar nan, shi ya biya mai kuɗin hadaya.
Kuɗin rago da ake yankawa na layya.
Na layya ya biya mishi. Sannan wallahi masaukin da ya samu mahajjatan Kebbi, zo ka zo ka gan shi. Duk mahajjaci ya ji daɗin aikin hajji lokacin nan. Sannan abinci ya kasawa a basuwa mai rai da lahiya. Ni it happens ina cikin waɗanda sun ka tafi.
To
Gano nake, ba wai labari an ka ba.
Kai ganau ne, jiyau ne, taɓau ne.
Eh.
To mu dawo abin da ya shafi siyasa. Ƙauran Gwandu tenure ta farko yake, kusan an shafe shekara 2. In aka yi la'akari da ayyukan alkhairi da ka zayyana, kana ganin al'ummar jihar Kebbi za su iya ƙara bashi ƙuri'a?
Na zauna na yi hira, na yi meeting da ƙungiyoyi daban-daban game da wannan issue ɗin. Cikin ƙungiyoyin sun ka ce min, chairman, sun ka ce eh, sun ka ce wallahi su game da harkar zaɓen Ƙauran Gwandu, ko da ban kire su ni musu magana ba, su wallahi suna nan 100%, babu gudu babu ja da baya, Ƙauran Gwandu za su yi. Shi bai ko san na tara wasu ƙungiyoyi ba, na yi magana da su game da abin nan, saboda muna da political wing namu na NLC wayanda muke yin namu abubuwa
daban. Kowa da ra'ayinsa.
Eh, kowa da ra'ayinsa. So na tara duka ƙungiyoyin NLC da kuma associations namu. Shi an muharin kaga ga bikinmu na May Day duk na aika musu abin nan na cewa su taho wurin taronmu na May Day.
Kuma biki ya ba da sha'awa.
Eh, cewa lallai suna tare da gwamnati. Wallahi suna nan tare da gwamnati. Su da kansu sun ka buɗe bakinsu sun ka gaya mini haka. Ni ce to alhamdulillah, muna on the same page, muna tafiya tare.
To ranka da ka san lokaci ba zai ba da dama a tattauna komai ba. Muna cikin tattaunawa kuma masu rikodin suna nuna mana cewa lokaci ya yi. Wannan saƙo kake da shi ga al'ummar jihar Kebbi, musamman waɗanda kake shugabanta, mutanen NLC ɗin kenan?
To ina kira ga ma'aikata tun daga na local government har zuwa jiha. Wallahi kada mu yadda mu butulce ma Gwamna Nasiru Idris Ƙauran Gwandu. Saboda shi ɗaya gwamnan da ya ɗauko cikin 'yan ƙwadago ya yi musu kwamishinoni ga tarihin jihar Kebbi. Ya ɗebo cikin veterans na 'yan ƙwadago, ma'aikata na 'yan ƙwadago, ya yi musu perm sec perm sec.
Sannan ya ɗebo cikin veterans, babu veteran ɗin da bai wa SA ba. Inda ya ɗan ƙwadago na. To ƙungiyar ƙwadago ba ta taɓa samun irin haka ba tun kafa jihar Kebbi. In ce maka kai har Sokoto State gaba ɗaya, tsohon jihar Sokoto. So don haka mu ba mu da wani abu, gata ce Allah ya ba mu, kuma gwamnatin mu ce, dole mu gode ma Allah, sannan mu mara mishi goyon baya 100%. Kuma iznillahi, lokacin da an ka fara kamfen ɗinai, headquarter ta NLC gaba ɗaya nan Kebbi ta zo ta yi NEC meeting. Da ta yi NEC meeting, ta yanke cewa za a mara ma Ƙauran Gwandu goyon baya 100%. Mun ka hito tun daga stadium, mun ka yi rally cikin gari.
Ma'aikata.
NLC, ma'aikata ta ƙasa sun ka to ko'ina cikin Najeriya, an ka taho nan an ka yi shi. To haka insha Allahu za mu ba shi goyon baya 100% na ma'aikata, kuma muna nan muna grassroots mobilization na ma'aikatanmu, saboda in ka duba issue ɗin minimum wage yanzu, currently a cikin Najeriya akwai sama da jiha 20, including FCT, wanda ba a yi wallahi implementing minimum wage ba. Nan kusa da mu Zamfara na nan ba a yi mata implementing minimum wage ba. Amma shi da issue na minimum wage ya taso, mu ƙungiyar ƙwadago mun shirya tebul ɗinmu na 70,000, mun ka shirya na 72, mun ka shirya na 73. Da ya kire ni, mun ka tahi mun ka zauna, ya ce mai, "Mai girma gwamna, ga abin da mun ka shirya." Sai da ya ce, "Murtala," ce ni ce, "ina son ku tahi ku mai sai 75%, both local government and state." Don duk minimum wage inda aka yi, state aka wa, ba wa local government. Ya ce ya ba mu ɗan ƙanƙanin lokaci, don Allah mu je mu shirya shi mu kawo mai.
Masha Allah.
Mun ka ko shirya, mun ka kawo mai, ya duba, ya ce, "To bari mu dawo nan." Mutanen national sun ka zo nan, sun kai wani meeting nasu, gabansu ya sa hannu ya ba da 72 hours.
A fara biya.
A fara biya.
Masha Allah.
An ka implementing, an ka fara biyan albashin nan.
Masha Allah.
So kaga mu dai ƙungiyar ƙwadago, alhamdulillah, muna wa Allah godiya, muna mai godiya.
Masha Allah.
Don gaskiya ma'aikatan jihar Kebbi, alhamdulillah.
To masha Allah. To ranka ya daɗe, ga ka cikin wato ɗakin rikodin da kuma wato watsa shirye-shirye na Ƙauran Gwandu TV, wanda gidan TV ne da aka shirye aka ƙirƙiro shi don tunawa da shi ayyukan alkhairinsa, wato na shi mai girma Nasiru Idris Ƙauran Gwandu, wanda aka kira shi da suna Ƙauran Gwandu Talabishin. Ya ka kalli irin tsarin shi wannan gidan talabishin?
To alhamdulillah, tsarin gidan talabijin ya yi sha'awa ƙwarai da gaske. Kuma muna roƙon Allah shi ba ku iko da lafiya, ƙara jajircewa wurin talla mai girma gwamna ga al'ummar jihar Kebbi gaba ɗaya. Allah shi taimake ku, taimake mu mu duka.
Muna godiya.
Alfarma Alkur'ani.
To masu kallon mu da sauraron mu, da wannan ne muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu ta musamman, inda muka shafe minti na 30 muna tattaunawa da shugaban ƙungiyar 'yan ƙwadago ta nan jihar Kebbi, wato Comrade Murtala Usman, daga nan birnin jihar Kebbi a tarayyar Najeriya. A madadin hukumar gudanarwa ta wannan gidan talabishin na Ƙauran Gwandu Talabishin da kuma tashar mu ta S Radio da ke wato birnin tarayya Abuja, sunana Yakubu Husaini Takai nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu kasance da ku cikin shiri na gaba.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.